To, alama ya fita. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. أيما عفوا. السلام عليكم ورحمة الله. نعم. نعم. To insha Allah za a yi musu magana. Muna wajen karatu ne, insha Allah za a yi magana. Insha Allah. Amin ya rabb, insha Allah. Za mu tashi a cikin Kitabul Hajj, babi na 84, babu salati bi Minan. حدثنا إبراهيم بن المنذر حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وأبو بكر وعمر وعثمان صدرا من خلافته. Wato wannan hadisin yana magana akan mahajjaci a zaman shi na Mina, yawmu tarwiya da sa'iru ayyamin tashrik, a raka'a nawa zai yi sallah. Kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yake. To amma shin wannan raka'a biyun menene dalilin yin sa? Malamai sun ta maganganu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama raka'a biyu yayi. Da yake dama hajji ɗaya yayi. A bayan nan Sayyidina Abubakar raka'a biyu yake, Sayyidina Umar raka'a biyu yake, Sayyidina Uthman a farkon khilafansa raka'a biyu yake, daga baya sai ya zo yana yin raka'a huɗu. To wannan ya haifar da malamai sun yi ta taujihin wannan abin. Kamar yadda muka sani, aikin sahabi in ya saba da hadisi, dama aikin sahabi ba abin komawa zuwa gare shi ba. Da maganan sahabi da aikinsa duka ba su zama hujja ba idan akwai hadisi a cikin mas'ala. Sai dai za a nema wa wannan aikin sahabin fassara, domin wato ballantana ma irin Sayyidina Uthman, kuma ballantana aikin da aka yi a gaban dukkan sahabbai ba su inkari sun ce a'a ba za a yi ba. Za dai mu ga hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin da abin da ya faɗi kawai akai, amma ba wai inkari na cewa a'a ba mu yadda ba za mu yi ba. To ala kulli halin dai malamai sun yi ta maganganu, suka ce abin da yasa Sayyidina Uthman ya yi haka saboda a Arab sun zo hajji wannan shekarar ne da yawa, Larabawan ƙauyuka ko kuma mutanen Afaq, mutanen garuruwa sun zo hajji da yawa. To kuma a wajen hajjin ne suke haɗuwa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su san ibada, sabbin musulunci ne. To sai ya ji tsoron kada a yi sallah raka'a biyu su tafi kan cewan sallan azahar raka'a biyu ne. Saboda haka sai ya yi raka'a huɗu. Ina fata an fahimta, saboda kada su zaci cewar raka'a biyu ne. Yanzu haka akwai wasu al'umma masu yawa ƙwarai da gaske, masu yawa zan iya cewa miliyoyi a nan Afirka. Ba su sallan Juma'a, kuma ina zaton sallan azahar da la'asar raka'a biyu suke yi, kuma suna da yawa ƙwarai. Al'umma ce mai girma a ƙasar Mali da Burkina Faso da sauran ƙasashe. Ana ce musu alhamawiyun, har a Nigeria da kwai su, ba su da yawa. Almajiran Sheikh Hamahullah. Shi Hamahullah abin da yasa ya fara yin raka'a biyun a lokacin yana cikin yaƙi da Bature. Saboda haka kullum rayuwan shi yana cikin, ana cikin mutsaradansa. Yau baya nan, gobe baya nan, yana tafiye-tafiye, cikin guje-guje da yaƙi da turawa da sauransu. To kuma mun san dama tsoro, yaƙi, khauf kenan ko tafiya suke sawa a yi sallah ƙasru. To dalilin haka sai ya riƙa sallah ƙasru. Almajiransa da mabiyansa shikenan da suka taso sai suka ci gaba da sallah irin yadda yake yi. Shikenan, to kuma ka san mutum yana ƙasru kuma baya juma'a. Yanzu suna da garuruwa sun zauna da sauransu, amma ba su juma'a sai dai su yi azahar. Kuma sallan azahar ina zato da la'asar duk kasuru suke yi. Juma'a ina da tabbas ba su yi. To kaga wannan yana da cikin kurakuran a Arab, sun ga malamin su, kuma yana da matukan haɗari wannan. Kaga kawai ai shikenan mun ga malam yayi. To ai malam ya kamata ka san da wani uzuri yayi. Yanzu wannan sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam ya aikata, to amma yana da uzuri kila cikin aikatawa, kila manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi wannan rukhsa. Misali, ba a wannan matsalar misali nake yi, tsakanin shi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kila wani dalili ta sa an bashi rangwame akan wannan matsalan yayi wannan abin, sai kaga yayi. Da yawa daga mutane wannan yana cikin dalilin da yake zama dalilin fitina gare su. Ai mun ga shehu yayi, ko mun ga malam yayi. To ganin shehu yayi ba hujja ba ne addini. In dai har ganin sahabi sayyidina Usman yayi bai zama hujja ba, to balle kuma ganin shehu yayi ba hujja ba ne. Shi hujja a addini sanannun abubuwa ne: littafin Allah akan ka'idojin da ake ɗaukan fassara, ake fassara littafin Allah, sunnan manzon Allah. Sannan kuma shehu ya fi ka sanin littafin Allah, gaskiya ne. Shehu ya fi ka sanin sunnan manzon Allah, gaskiya ne. Misali iftiradin ya danganta da wani shehu. To amma menene uzurin da ya sa shehu ya aikata wannan abin ko malam ya aikata wannan abin? To shine abin da kake bukatan ka sani. Zai yayi da wani uzuri ne. Abin da ake hujja da shi shine ya ce maka hujja na na aikata kaza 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 kaza. Sai ka duba ga hujjan ta sauka a kanka, kai ma za ka iya aikatawa ko makamancin wannan. Amma mujarradin ganin yayi bai taba zama hujja addini ba. In dai har gashi mun ga sahabi ya aikata bai zama hujja ba, to kaga duk wanda yake bayan sahabi koma bayan sahabi ne wajen ɗaukan hukunci a addini. Ina fatan mun fahimci wannan. Kuma wannan ka'idar mu riƙe ta. Abin da yasa nake maimaita, kaga waɗannan mutanen hamahullah, kamar yadda ce miliyoyi ne, al'umma ce, ba wai magana ne ake na mutane 10,000 ko 100,000 ko abin da aka taɓa yi a tarihi. Yanzu haka ba su sallan juma'a, yanzu haka sallan kasuru suke yi. Dalilin su shehun su abin da ya yi kenan a rayuwansa. Shi kuma uzurinsa kan yaƙi yake da turawa, saboda haka yana cikin yaƙi ne kullum, baya nan gobe baya can, turawan mulkin mallaka, sai bai sami daman zama a waje ɗaya ba. Duk mutumin da bai zauna waje ɗaya kuma ba juma'a a kansa, domin sharaɗin juma'a al-istitan wal iqama ko? To shi bai sami istitani ba, yau yana nan gobe an kore shi zuwa can, kuma bai zauna waje ɗaya ba. Dalilin haka sai bai yi sallan juma'a ba, yake azahar. Azahar ɗin ma kila kasru ne kamar yadda aka sani saboda matafiyi. To amma yanzu suna da garuruwa, ba yaƙi ba komai, amma kawai sai suka ci gaba da abin da yake. Saboda an haka muka ga shehu yana yi. To gaskiya ba a ɗaukan addini a haka. Wannan yana cikin abin da za mu fahimta daga cikin wannan hadisin na Sayyidina Uthman. Sayyidina Usman ya yi raka'a huɗu, amma bai zama hujja addini ba, sai dai kawai malamai su taujihin magana. Shine shin raka'a biyun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, shin nusuk ne ko illan safar ne? Idan nusuk ne, wato sashin ibadan aikin hajji, in an zo Mina a yi sallah raka'a biyu, ko mutumin garin Makka in ya zo Mina raka'a biyu zai. Amma idan illan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan tafiya ne yasa yayi, to kaga mutumin Makka mazauni da sauran waɗannan haka wanda suke wuraren, in sun zo Mina su sharaɗin haka bai hau kansu ba. Ko mutumin da ya daɗe ya zo ya sauka ya daɗe da isowa, saboda haka ba kan tafiya yake ba, ya riga ya da zango ya zauna ko shi in ya zo shi ma kaga akan wannan ka'idar ba zai yi raka'a biyu ba, zai yi raka'a huɗu. To saboda haka sai malamai su ce kila Sayyidina Uthman ya ɗauki fahimtar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi raka'a biyu ne saboda yana kan tafiya ne. Shi kuma kila wannan lokacin ya zo ya daɗe a Makka, ya ga duk an saukar daɗewa, saboda haka an tashi a hukuncin matafiya, saboda haka sai ya kuma ba a tashi an fara Niyan komawa ba, saboda haka sai ya cika sallah ya yi raka'a huɗu. Ko kuma dalilin da muka faɗi na cewa ƙila wato yayi ne saboda ilmantar da waɗannan mutanen afak ɗin wanda za su iya zuwa su je sai ai mun ga Amirul Muminin ya raka'a biyu, saboda haka daga nan su ta raka'a biyu a rayuwansu, ba wanda zai iya tada su daga wannan. To saboda gujewa wannan babban baruran a illar, sai ya cika sallah raka'a huɗu sadran min khilafatihi. Ya zo da abubuwa da dama Sayyidina Uthman, wanda kuma in ka lura cikin ibada, kamar misali ƙarin kiran sallah ranar Juma'a, wanda duka wannan abubuwa ne, mas'aloli ne muhimmai da suke buƙatar mu zauna mu fahimce su, mu gane yaya sahabbai suke kallon hukunce-hukunce. Domin ka san a ƙa'idan ibada hukuncin ta ta'abbud ne. Wata an ce ta'abbud, babu yanda za ka ce ga dalilin da ya sa aka yi wannan ibada. Ka'idan asali a cikin ibada, duk da wasu malamai sun saba da wannan, amma dai jamhurin malamai abin da suka tafi a kai kenan. Asali a cikin ibada ta'abbud ne, babu ta'alili, ba a cewa ga dalilin da ya sa aka yi. To duk abin da kuma bai da ta'alili, to ba a gina wani hukunci a kansa. Za ka yi shi kawai yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko ya ce ai. Saboda ai ba ka yin kiyasi ko ka gina hukunci sai in ka san illa, watan ka san dalilin da ya sa aka yi wannan abin. To yawanci yanzu misali in na ce maka menene dalilin da ya sa sallan magriba raka'a uku, sallan isha'i raka'a huɗu, ba wanda zai iya faɗin wannan dalilin. Kawai an mana umarni ne mu yi haka. Ko da wani dalili da zaka iya faɗi? Kamar misali in an ce a menene dalilin da yasa aka ce azumi, kila zaka ce dan mu tausaya wa mabukata, dan mu ma mu ji abin da suke ji, dan mu ƙara lafiya, dan mu ji tsoron Allah, abin da Allah ya faɗa mana. Dan haka zaka faɗi dalili. Kaga wannan zaka iya nemo dalili. Duk da wasu malamai sun yi ƙoƙarin duk wata ibada illal qalil sai da suka nemo mata illar ta, kaman Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Alamul Muwaqqi'in, kusan duk abin da mutane ke ganin ba za a iya gane illar ba, wato ba hikima ba, ka san hikima daban, illa daban. A illar ta ba za a iya gane illar ba, to sai da suka iya gano, sai da ya ƙoƙarin ya gano illar din. To amma a gaskiyar magana, kamar yadda Ibnu al-Imam al-Ghazali yake faɗi, sanin illa, watan dalilin da yasa aka shar'anta shari'a, aka sa ka'idoji suka zama ibada ta zama yadda take, to wani abu ne da ba a samun shi sai da nurun nubuwa. Nurun nubuwan da muka yi maganar sa jiya akan riskan wasu abubuwa da Allah ya ɓoye na gaibu. To sai da hasken annabci, amma ba wai da ƙwaƙwalwa ko da tunani, wannan ba abin da bawa zai iya ganewa ba ne. To Sayyidina Uthman Zunnurain yana cikin wanda suka gaji wannan nurun nubuwa din. Shi yasa sai ka ga ana ibada yi kaza kamar yadda Sayyidina Umar yayi ko an manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a bishi sallan tarawihi. Sayyidina Umar ya zo ya ce ni'matil bid'atu hadhihi, a haɗu a yi, saboda ya gane dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari da sahabbai suka fara bin shi saboda shar'antawa ne. Tunda yanzu ba dalilin shar'antawan, to yanzu za a iya yi. Ko Sayyidina Uthman ya ga mutane sai a kira sallah, da an kira sallah liman sai ya hau minbari ake kiran sallan Juma'a. To kuma mutane sun canza yanzu, ba su ma fara shirin kulle shaguna su taho masallaci sai an kira sallah, kuma gari ya girma. Saboda haka sai su zo su riski kaɗan daga cikin huɗuba ko ba su riski huɗuba ba. Sai ce to a fara yin kiran sallan, a sanar da su lokaci yayi, su taso su zo. Bayan sun zo kuma sai a ƙara kiran sallah bayan liman ya hau minbari domin a yi sallah. Duka dai wannan yana nuna mana yaya magabata suke mu'amala. Ina yawan bamu misali da mutanen Makka ko da Madina, su Imamu Malik, da suka ga mutanen Makka suna tarawih raka 20. To amma duk bayan tarwiha za su tsaya su yi ɗawafi, su huta, su yi ɗawafi. Su kuma a Madina suka ga ba su da Ka'aba da za a yi ɗawafi, sai suka ce to a ƙara adadin raka'o'in, duk tarwiha ɗaya a ƙara raka'a huɗu. Saboda haka sai suka ƙara raka'a huɗu sau huɗu akan raka'o'in da ake yi a Makka. Duk tarwiha dama akwai tarwiha huɗu, sai suka ƙara huɗu sau huɗu. Saboda haka maimakon su raka'a 20 sai suna raka'a 36 da wutiri 37. Sai suka ƙara adadin raka'o'in sallan a maimakon tarwiha ɗin. Kaga wannan wani abu ne da mai ƙaramin sani zai ce bid'a, amma a haƙiƙa ilimi ne mai zurfi, kuma su Imamu Malik ne suka yi wannan abin. Ko Ilimi ne mai zurfi da fiqhun fahimtar addini da fiqhun sanin ilal da hikam da sauransu da suke tattare da hukunce-hukunce. To wannan don duk abin da za a iya sanin illarsa shine zaka ji an ce ma'qulul ma'ana. Duk abin da za a iya sanin illansa to za a iya kiyasi akan shi. Wannan ka'ida ce mutarida, kawai ka batta a haka. Duk abin da yake za a iya sanin illansa to za a iya kiyasi akan shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sahabbai da yawa a cikin masail da yawa, ya nuna musu irin haka, ya gina musu akan a to baka ga kaza ba kaza, to ai ma'ana ana nuna maka ma'ana ai zaka iya kenan ka ɗaura hukunci akan wannan. Wallahu alam. Ala kulli halin dai Sayyidina Uthman ya yi sallah raka'a huɗu. Malamai sun yi ta taujihin dalilin da yasa ya raka'a huɗu, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu yayi, Sayyidina Abubakar da Umar duka raka'a biyu suka yi. حدثنا آدم حدثنا شعبة عن أبي إسحاق الهمداني عن حارثة بن وهب الخزاعي قال صلى بنا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن أكثر ما كنا قط وآمنه بمنى ركعتين. Wannan hadisin ganan daga Haritha ibn Wahb al-Khuzai, yace manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi mana sallah a Mina raka'a biyu, kuma ba tsoro. Watan aktharu ma kunna qattu yana nufin ba tsoro, dan tsoro yana da alaka da karanci. To mu mutum 140,000 da 114,000 ko muka haɗu muka yi hajji wannan shekarar. Saboda haka maganan a ce an ji tsoro bai taso ba. Wa amanuhu, muna cikin aminci, saboda haka babu tsoro, ba komai, ba rashin aminci. Amma ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana, saboda haka yana so ya nuna mana kaman ibada ce, nusuk ne, haka shari'an yin sallah amine yake raka'a biyu. حدثنا قبيصة بن عقبة حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله. To wannan isnadin dama da ka gan shi, a Sufyan ka san al-Thawri ake nufi, Ibrahim ka san an-Nakhai ake nufi. Saboda mene? Dama bayyananne ne, isnadin mutanen Iraq ne ko. Abdullahi kuma ka san Ibn Mas'ud ne. Da an ce an Abdullahi, kaga su mutanen Iraq a cikin isnadi, so Abdurrahman ibn Yazid ka san ana nufin Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu anhu. Qala sallaitu ma'a an-nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama rak'atayn wa ma Abi Bakr radiyallahu anhu rak'atayn wa ma Umar radiyallahu anhu rak'atayn thumma tafarraqat bikum at-turuq فيا ليت حظي من أربع ركعتان متقبلتان رضي الله عنه وأرضاه. Fuqaha kenan bayan Allah. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin yace na yi sallah a bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam raka'a biyu. Na yi sallah tare da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, raka'a biyu. Na yi sallah tare da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, raka'a biyu. Yace sai kuma bayan nan sai aka sami saɓani, bambance-bambance suka zo. Ka san fitintunu duka sun zo ne bayan wafatin Sayyidina Umar. A albabu alladhi yuksar ko a sai hanyoyi suka cancanza, jama'a fahimtu fahimtu mabambanta suka bayyana, aka sami bambance-bambance. Ya ce to fa ya laita hazi min arba'in, ya ce Allah dai ya sa cikin hudun da na yi, tunda kaga ya san cewan biyu ne. Abdullahi ibn Mas'udin babban sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma da Sayyidina Usman ya ce a zo a yi sallah raka huɗu, bai ce a mu ware mi biyu ba, ba mu yadda ba, ibada ce, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, saboda haka dole raka'a biyu za mu je mu yi. Sallah ce fa, sallah mafi girman ibada, amma ya yadda ya je ya biye hudun, ya ce Allah ya karɓan mun biyun a cikin hudun, ba dai a cikin huɗu da biyu ba, ya ce to Allah ya sa akalla in samu biyun su karɓu. Ko yaya, in kuma Allah ya ƙara mun biyun a sama ya zama nafila. Ma'ana dai in bar al'umman musulmi a haɗe, kar in zama dalilin fitina da rabuwan al'umman musulmi, ya fi mun muhimmanci akan in dage in ce ai ibada ce, sallan farilla ne, kuma ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, dan haka dole ni ma biyu zan yi, ba zan bi Limamin al'umma ba. Saboda haka sai wasu su ware su ce su ma ba za su bi ba, shikenan al'umma ta rabu. Kaga muhimmancin sallah. Sahihul Bukhari muke karanta ko? Kaga muhimmancin sallah, amma duk da haka ya bi, amma ya faɗi wannan magana. Ya ce fa ya laita hazzi min arba'in raka'atani mutaqabbalatan. Na yi hudun kenan, amma cikin hudun ina fata Allah ya sa in sami biyun Allah ya karɓa. Ka ji sahabban manzan Allah da tawadu'u tare da Allah. Ba kai ka ɗan yi sallan ka yi qiyamul laili kana tura ƙirji ba. Su suna yi suna fatan dama dai, suna fatan Allah ya karɓa masu sallan farillan fa. Allah ya fi mana. To, saboda haka dai gaskiya da fiqh sosai tabarakallah cikin duka wannan abin da muke karantawa. Babu sawmi yawmi Arafa. Wannan babin yana magana akan azumin ranar Arafa wanda take zuwa daga jiya zuwa yau. Wanda suka tambaye ni kan azumin ranar Arafa ran Asabar, ban san iyakansu ba. Ban san iyakansu ba wanda suka tambaye ni wai za a iya azumin ranar Arafa ran Asabar. To gaskiyar magana wannan ba domin wanda suka faɗi cewa ba za a yin dai muna girmama su ba, da sai mu ce bai ma taso ba wannan sabanin. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi sallan azumin ranar Arafa sai akan abin da aka ranar Asabar sai abin kan abin da aka fardanta muku. Amma wannan bayyananne ne cewa ana nufin ranar Asabar ita kanta ita kadai ka keɓe ta tana Asabar ka azumce ta. Ba ana nufin mutumin da Asabar ta zo mashi ranan da ta dace da wata ibada wadda sunna ta yi umarni da shi. Duk da zaka ce a to an ce illa mafturida, kuma yanzu ka ce sunna. To ai bayyananne ne. La tasumu yawmas sabti ana nufin la takhussu yawmas sabti bi sawmin. Kar ku keɓe shi da azumi sai domin abin da zai nuna maka haka hadisin ranar Juma'a da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami ɗaya daga cikin iyalinsa ne ko tana azumtar ran Juma'a, ya ce zaki azumi gobe ne, ai goben Asabar ko? Ya ce to kada ku azumci ranar Juma'a shi kaɗai sai dai in za ku haɗa shi da wata rana a bayan shi. To kaga ya nuna cewa za a iya azumin ranar Asabar kenan fi gairi mafturida. Ina fatan mun fahimta, ko wata rana a bayan shi. Sannan wanda ya faɗi cewa ba za a yi nan ba Sheikh Nasiruddin Albani ne. A sani na ban san wanda suka faɗi kafin shi ba. Kila ya zama ƙaulin zahiriya, ya yi kama da ya zama ƙaulin su, amma dai ban sani ba. Abin da nake so mu gane, wannan fahimta ta ce, kuma ina ganin cewa ta isa ta zama hujja, ba na karanta wajen wani malami ba ne. Mu bar da abin da muka karanta din mu sami in ba da ƙarin wannan. Idan kai musu magana me yasa suka ce kar a yi azumi ran Asabar, za su ce ai azumi ran Asabar hadisi hanawa yayi, shi kuma azumin Arafa hadisi sunnatawa yayi, shi kuma kullum hani abin ƙaddamarwa ne akan umurni. Ko alhazru muqaddamun ala al-ibahati fil ibadat, ko kuma al-aslu al-hazru fil ibadat, ko ba haka ba a ka'idan usulul ashiya. To mun ji duk da ma'ana dai ba aslul ashiya'i ba ne, tunda hukunci ne, to hukunci guda biyu ne suka zo wajen jam'i ne, afwan. Saboda haka alhazru muqaddamun alal ibaha. To mun ji, ka kaddara mutum ne yana azumin kafara na kisa, sai ranar Idi ya faɗo a ciki, zai yi azumi? Ka ce mun ba zai yi ba, ƙaulan wahidan, ko ba zai yi ba, ko zai huta ranar Idi, ba zai azumi ba, saboda hadisi ya hana azumi ranar Idi saboda hani ko? To sai Asabar ta faɗo a ciki, zai yi azumi? Ijma'an. Ba wai zaka ce zai yi ba ne, zaka ce ijma'an, ko ba haka ba?
Ijma'an zai yi azumi, ba malamin da ya ce ba za a azumi ba. In ma bai yi ba, kafararsa ba ta yi ba. Ko ba haka ba ne? Ijma'an zai yi azumi. Duk da na idi hani ne, na Asabar hani ne. To ashe kaga da bambanci cikin hani biyu din. Kaga da bambanci. Ba hani iri ɗaya ba ne. Saka sai ka duba ga to wani irin hani ne na Asabar. Ashe hanin Asabar keɓe shi da nufansa, nufar ranan Asabar don yana ranan Asabar a azumce shi. Amma in ba haka ba, ai bai ma taso ba. Kuma ga Sayyidina Abdullahi ibn Amr ibn al-As nan ya raba maka gardama ko? Yayi azumi ɗaya ya sha ɗaya. Babu shakka Asabar za ta faɗo cikin ranakun da yake azumi ko yake sha. Babu shakka za ta faɗo. Ibadansa kenan da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sum sauma Dawud fa innahu kana yasumu yawman wa yaftiru yawman. Sannan daga baya ya zo yana azumtan kwanaki da yawa a jere. Definitely laysa fi mafturi da alaihi, kuma definitely Asabar tana ciki tunda da yawa ne a jere. Har da Asabar kenan. Ina fatan mun fahimci wannan. So a gaskiyar magana, wannan maganar ma bai kamata ta taso ba. Abin da ake nufi da hani da azumin ranar Asabar shine keɓanta nufar ranar Asabar. A keɓance ta da azumi dan tana ranar Asabar. Amma in ta faɗo ranar munasaban wani azumi da wannan azumin zaka nufa da azumi, wannan ibadan zaka nufa, to lalle ‘yan uwa kada ku yi wasa da ibadan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana tana kankare zunubin shekaran da ta gabata da shekaran da za ta biyo baya. A yi ƙoƙari a azumci ranar Arafa saboda babban lada da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe ga azumin wannan rana. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا سفيان عن الزهري حدثنا سالم قال سمعت أميرا مولى أم الفضل عن أم الفضل شك الناس يوم عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم فبعثت إلى النبي صلى الله عليه وسلم بشراب فشربه صلى الله عليه وآله وسلم. Wani hadisin ganin da isnadin shi daga Salim ibn Abdullah daga Umair maula Ummul Fadli. Mun san Ummul Fadli dai a iyalin Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, wacce aka ce ita ce ta biyu a musulunci bayan Nana Khadija. Ta ce mutane sun yi shakka ranar Arafa. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana azumi? Tunda kaga mahajjaci ne, yana cikin ibadan hajji. Mahajjaci kuma ka san istaqarra cewa an san cewa ba zai azumi ba ranar Arafa wanda yake Arafa din. Ta ce to mutane suna shakka, wasu ce manzon Allah ko yana sallallahu alaihi wa sallam ko yana azumi, wasu ce ba su ba. Sai ta aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sharab. Idan aka ce sharab shine ma'i'u, wato da abin da ake sha wanda ba ruwa kansa ba, shi ake kira sharab. Ko kamar nono, kamar juice, kamar duk dai wani abu dai wanda yake sha ake yi, kamar soup, duk sharab ne. Saboda haka ta aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da madara ne haka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya sha. Da kaga ya nuna masu baya azumi a wannan ranan. Don haka ba a azumi idan mutum shi kansa yana aikin hajji, yana wajen Arafa. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da wannan rahma. Idan da an ce za a azumi ga mai Arafa irin wannan zafi da yanzu yake faruwa, da Allah kaɗai san me zai faru tattare da wannan. Mun gode. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai sai ya sha. A babu talbiyati wat takbiri idza gada min Minan ila Arafa. Wato me ake yi idan an kama hanya daga Mina zuwa Arafa? Ana talbiya, labbaik Allahumma labbaik, ana kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, haka.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن محمد بن أبي بكر الثقفي أنه سأل أنس بن مالك وهما غاديان من منى إلى عرفة: كيف كنتم تصنعون في هذا اليوم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: كان يحل منا المحل فلا ينكر عليه، ويكبر منا المكبر فلا ينكر عليه. Hadisin ga yanan da isnadin shi daga Sayyidina Anas ibn Malik, wato Muhammad ibn Abi Bakr al-Thaqafi ya tambayi Sayyidina Anas dan Malik cewa ya kuka kasance kuna yi kuna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin in kun bar Mina za ku Arafa. Sayyidina Anas ya ce mai ihlali a cikinmu yana ihlali, shine labbaik Allahumma labbaik din. Mai kabbara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya hana shi, baya masa inkari. Mai kabbara da daga murya da kabbara yana yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya hana shi, domin kamar yadda muka ce dama taron hajji taron baje kolin zikirin Allah ne subhanahu wa ta'ala, taron ɗaga murya da ambatan Allah ne. Don haka in an je a wajen kowa ambatan Allah yake, mai talbiya yana yi, mai ihlali yana yi, mai takbiri yana yi. A kar dai a zama an takaita cikin ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wato munasaba ce ta girmama ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda hadisi yake cewa an shar'anta ɗawafi ne da sa'ayi tsakanin Safa da Marwa don ɗaukaka ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Babu tahjiri bin rawahi yawma Arafa. Wato wannan babin yana magana akan shi ma har yanzu daga Mina ɗin. Idan za a tafi Arafa a fita da wuri, watan gaggauta fita da wuri zuwa Arafa daga Mina. To daga Mina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, amma in ka fita daga Makka ka wuce Arafa bai ɓaci ba. In ka fita daga hotel saboda baka sami kwanan Mina ba, yau tarwiya ba rukuni bane, kaman a ce wato masauki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ya ce khudu anni manasikakum, amma idan ci kowa ya sa baka samu ka fita a yawmu tarwiya, ka fita ran 8 ga wata ka tafi Mina ba, sai cikin dare kila ka tashi ka wuce Mina, ka wuce Arafa, yayi. Ko da safe ka tashi ka tafi Arafa gaba ɗaya saboda laluran cikowa a Mina ɗin, duka yayi, ba wani abu. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن سالم قال: كتب عبد الملك إلى الحجاج ألا يخالف ابن عمر في الحج، فجاء ابن عمر رضي الله عنه وأنا معه يوم عرفة حين زالت الشمس، فصاح عند سرادق الحجاج، فخرج وعليه ملحفة مؤسفرة، فقال: ما لك يا أبا عبد الرحمن؟ فقال: الرواح إن كنت تريد السنة. قال: هذه الساعة؟ قال: نعم. قال: فأنذرني حتى أفيض على رأسي ثم أخرج. فنزل حتى خرج الحجاج، فسار بيني وبين أبي، فقلت: إن كنت تريد السنة فاقصر الخطبة وأجل الوقوف. فجعل ينظر إلى عبد الله، فلما رأى ذلك عبد الله قال: صدق. Wato wannan hadisin an ruwaice shi ganin dai da isnadin shi daga Imam Malik, Abdullahi ibn Yusuf daga malaminsa Imam Malik. Ya ce Abdul Malik, wato Abdul Malik sarkin musulmi na duniya na wannan lokacin kenan na Banu Umayya, Abdul Malik ibn Marwan. Shi Abdul Malik dan Marwan shi ne sarkin da ya sarauta bayan Marwan ibn al-Hakam.
Marwan kuma kun san wane ne shi? Shine personal secretary ɗin Sayyidina Usman. Kuma duk fitintunun da suka faru har aka kai zuwa ga shahadantar da Sayyidina Usman shine dalili. Marwan shine dalili. Malamai suna cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, halaku ummati ala aidi ghalamatin min Quraish, ana nufin ‘'ya'yan Marwan ne, Marwan ne da ‘'ya'yansa, ko Ughailima ko Marwan ne da ‘'ya'yansa, cewa halakan al'ummata tana hannun wasu wato Ghilman daga Quraish. Maganganun dai suna da tsawo, amma dai wato za ka iya cewa mafi yawan abin da ya faru na fitina yana da hannu mai ƙarfi ƙwarai da gaske a ciki tun daga farawansa. Domin in ka tuna mutanen Masar ɗin da suka zo suka nemi a cire masu sarkinsu, Sayyidina Uthman ya yi masu abin da suke so, ya rubuta cirewan, sai kuma daga baya ya ƙara rubuta wata wasiƙa shi Marwan ɗin zuwa ga sarkin da yake kai wanda suka zo suka ce a cire ɗin, cewa in suka zo ka kama su ka ɗaure, wani ƙaulin ma ka ce ka karkashe su kuma ka ci gaba da mulkinka. Ya aiki wani da wasiƙan kuma da sunan Sayyidina Usman ne ya rubuta. To kaga wannan ya zama dalilin fitina mai girma wanda shi ya kai dalilin shahadan Sayyidina Usman. To har ma itharin Banu Umayya ɗin da ake cewa, watan fifita Banu Umayya da ba su abubuwa da kyautata masu fiye da sauran mutane da ya shahara a zamanin Sayyidina Uthman, duka yana da alaka da shi Marwan ɗin. Dan ka san, wato ka san irin ya ake cewa irin mutanen da sukan sami dama sai amfani da sanyi zuciya na shugaba, sai su zama kamar irin sakatarori ɗin nan wanda suke koma kamar su ne shugaban, saboda sun yi amfani da sanyin zuciyarsa da tausayinsa da makamantan wannan. To abin da dai yayi kenan. To a taƙaice dai haka a suka yi mulki, ko da yake a cikinsu kuma Allah ya fitar da nagartaccen mutum ƙwarai da gaske, ko Umar ibn Abdul Aziz, jikan shi ne. Ala kulli halin shi Abdul Malik sananne ne dai sarkin ne, amma duk da haka, duk da yawan kurakuransu da yawan laifuffukansu na Banu Umayya, kuma ba za su rasa suna da kyawawan ayyuka da yawa. Amma Hajjaj mabarnaci ne, mabarnaci ne sosai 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 sosai. Gwamna ne daga cikin gwamnoninsu kamar yadda aka sani. Abubuwa da yawa da wasu suka kasa yi kafin shi, shi ya yi. Keta mutuncin Madina da keta mutuncin ɗakin Ka'aba, wanda da yawa mutane suna, gwamnonin suna tsoron haka, shi ya aikata ba tare da shayi ba. Allah ya kare mu. Amma duk da haka dai a nan Abdulmalik ya rubuta wa Hajjaj cewa kada ya fara ya saba wa Abdullahi ibn Umar a cikin aikin hajji. Daga Abdullahi ibn Umar nan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai haji tare da su, to duk abin da ya ga yayi ya bi shi. Wannan yana nuna mana alaƙar masarauta da malanta a asali. Alaƙar masarauta da malanta, to daga baya ne abubuwa suka yi ta lalacewa, sai malami ya zama ya rasa wannan ƙimar tasa. To kuma ana nan ana nan yanzu sarakunan ma su ma ana ƙara rasar musu da wannan ƙimar nasu, wasu kuma suna ta dariya suna jin daɗi. Kwanan nan na gani, ko yau ne ma ko jiya, a wani mai girma ƙwarai a cikin al'umma daga cikin sarakuna ana cewa wai gwamnan jihar shi ya cire daman kamar naɗa hakimai da sauransu a hannunsa, sai ya miƙa masa shi zai aizartar. Mutane kuma suna jin wannan suna irin ai maganinsa kenan, koko su kila yana masu daɗi. Ba su san musulunci ake wulaƙantarwa ba, ƙimar al'umma ake wulaƙantarwa. Shi shugabanci ko ya kake ganin kaman wato bai maka amfani, To ka gode kana da shugaban akan in babu shugabancin. Ya zama akwai shugaban, kana da shugaban, ko ya kake ganin kaman shugabancin kaman je kana yi ka ne, ba je kana yi ka bane. To kuma al'ummar musulmi yanzu ba mu da duk yanda muka so a yanzu dai ba mu da shugabanci sai a cikin sarakunan musulunci. A yanzu dai. Kila zuwa gaba a sami wani tsarin da za a sami shugabancin ba wannan ba, amma dai a yanzu ba al'ummar musulmi a ƙasarmu shugabancinmu yana tattare da tsarin sarautar musulunci. Idan muna neman ƙimar wato addininmu da ƙimar al'ummanmu, to sai mun yi taka tsantsan da biye wa 'yan siyasa cikin, shi yasa mu muna cikin masu ra'ayin cewan ya zama ba hannun siyasa kwata-kwata a cikin gudanar da masarautu. Kamar yadda institution ɗin malamai ya zama babu hannun 'yan siyasan, to institution ɗin masarauta ma in zai ya zama babu hannun siyasan kwata-kwata. Shi Bature da ya zo ya yi abin da ya yi, ba ya yi da kyakkyawan niyya ba ne. Kowa san ba yadda za a yi Bature ya taimaki musulunci da kyakkyawan niyya, ya yi abin da zai taimaki musulunci da niyya mai kyau. Saboda haka da ya zo ya mai da sarakuna ƙarƙashin NA ne ake cewa ko menene? Ƙarƙashin native authorities. Da ba wai ya yi da niyya mai kyau ba ne, ya yi da gangar ne domin ya karya ƙarfin musulmai. Kamar yadda muka sani a wancan lokacin mu ɗin ne muke da wannan tsarin, sai kuma wani sashi mai girma na Southwest suke da tsarin jagoranci tsararre irin wannan. Aka zo aka yi abin da aka yi, to kuma yanzu ya bar mana mulkin, wanda suka ɗan gada suna ɗanawa na shekara 4, suna jin kamar yana daga cikin wani burgewansu su ci mutuncin wannan institution ɗin. To kuma gaskiyan magana kansu suke karyawa. Wato in nace kansu suke karyawa, al'ummarsu suke wa tabo, al'ummarsu suke cutarwa da wannan abin. Sai an magana a ce ba mu da shugabanci, alhali mu ne muka ƙi bari institution ɗin shugabancin ya shugabance mu. Shi kuma shugabanci yana yuyuwa ne kawai lokacin da mabiya suka yadda da shar'iyyan shugabancin nasu. Saboda sai mun yadda, koya muke ganin raunin shugabancin, kar mu raina shi, koya muke gani yana da amfani in dai da sunan musulunci ake wannan shugabancin. Kar mu bari ya zama shir'atan li kulli warid. A ni gaskiya da ƙarfi ina goyon bayan a raba harkan masarautu gaba ɗaya da abin da ya shafi doka na gudanar da ƙasa irin wannan. Ya zama wata, ta zama wata doka mai zaman kanta wanda dama muna da ita, kakkaɓe ta kawai za a yi. In kuma ɗan abin da suke bayarwa ne na ɗan grant ɗin da ake bayarwa ko wani abu, shi ma za a iya haƙura da shi, ba dole ba ne. Masarautu za su iya wadatuwa daga waɗannan abubuwan. Saboda haka inda za su wadatun zai fi amfani. Allah ya taimake mu. Ya kamata a iya, ya kamata a iya. Muna da hanyoyi da yawa da za mu rayu. Irin yadda muke da ƙasashen noman nan a ƙasashenmu, ba dalilin da za mu yi yunwa ko kwaɗayi. To dai gashi nan shi Abdulmalik ya rubuta wa Hajjaj cewa ya biyayya ga malami. Hajjaj kama a ce kai ne Amirul Hajji, amma kana da mufti, wata mai fatawa shine Sayyidina Abdullahi ibn Umar, to ka zama mai biyayya gare shi. Duk abin da ya faɗa, duk abin da ka ga yayi ka aikata, duk abin da ya faɗa ka bi. Hajjaj gwamna ne mai kashe mutane da abubuwan da ya so, amma ku ga yanda suke mu'amala da shi akan umarnin Allah, babu tsoron laumata la'i. A faja Ibn Umar radiyallahu anhu ana ma'ahu yawma Arafa hina zalat shams. Watan Salim yace ina tare da shi, Salim dan Sayyidina Abdullahi, Maula Abdullahi ibn Umar, dan sa afwan. A hina zalat shams fasaha inda suradiq al-Hajjaj, sai yayi kira a khaiman Hajjaj, ya ɗaga murya Sayyidina Abdullahi ibn Umar. A mun san khaima, a tent ɗin Hajjaj. Sai Hajjaj ya fito yana ɗaure da kamar ya ɗaura zani haka mu'asfar, tsanwa. An faɗi wannan an wuce, ko da yake ya kamata a ce misali a zato kila a ce Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ce mashi dan me zai sa mu'asfar, domin a saba wa sharaɗin ihrami ne amfani da mu'asfar. To amma saboda akwai abin da ya fi wannan muhimmanci, shine Shar'iyyan tafiya Arafa ɗin da yanda za a gudanar, sai bai mai da hankali akan kalan milhafan da ya fito da ita ba, ya fi muhimmanta a fita don al'umma su fito da sauran abin da yake ta'allaka da wannan. Ko da yake ita ma milhafan in ya fito a haka mutane za su gani, to amma tunda an ce kar a saba wa Sayyidina Abdullahi ibn Umar, wannan ya wadatar al'umma su gani Sayyidina Abdullahi ibn Umar su koyi da shi. Wa qala malaka ya Aba Abdurrahman, yace lafiya ya Aba Abdurrahman, me yazo da kai haka? Yace arrawaha in kunta turidu sunna, yace ka tashi mu tafi mu kama hanya, wato farkon zawali, matukan kana so ka yi sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to yanzu ne lokacin da za mu kama hanya mu hau mu je dutsen Arafa. Wa qala hadhihi sa'a, yace a wannan lokacin da wannan zafin rana? Qala na'am, yace eh a haka, wanda ya fi ka ya fi ni dan gatan Allah subhanahu wata'ala a hakan ya fita a wannan lokacin. Qala fa anzirni hatta ufida ala ra'si, yace a to in haka ne da Allah ka dan bani lokaci ka jira ni in samu in watsa ruwa. Summa akhruju. Fa nazala, sai Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya sauka ya jira din hatta kharaja al-Hajjaj, har Hajjaj din ya fito. Fasara baini wa baina abi, sai Salim dan Sayyidina Abdullahi ibn Umar yace sai Hajjaj ya tafi yana tsakani na da babana, watan abin hawansa na tsakanin nawa da na babana. Fa qultu, sai na ce mashi in kunta turidu sunna, shi ma Salim shi ma ya san abin da zai ilmantar da Hajjaj da shi. Faqsuril khutbata wa ajjilil wuquf, yace idan kana son ka bi sunna to ka ka takaita huɗuba, kar ka tsawaita ta. Allahu akbar. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa dama wato zamanin sa a zamanin alkhairi ana huɗuba kaɗan, sallah mai tsawo. Lokaci zai zo ya yi da huɗuba za ta zama ita ce doguwa, sallah 'yar gajeriya. Allah ya fi mana. Wannan duka yana nuna mana bambancin zamani. Malamai suka ce abin da ake nufi nan ba wai ana nufin illa ne yin huɗuba doguwan ba. Abin da ake nufi mutane ne za su lalace, jan kunnen da suke bukata yana yawa. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu kaɗan sahabbai suke bukatan a faɗa masu su aikata. Da an faɗa za su aikata, da an yi nuni za su naffaza abin da aka yi nuni zuwa gare shi. Da haka ba su zama suna bukata a tsawaita wa'azi ba. Mu kuma yanzu za a yi ta wa'azin, a yi ta magana, amma baya hana mai maganan ma ya mai da maganan kawai hirfa ne, sana'a ce kawai. Zai faɗi ba dole shi ma ya aikata abin da yake faɗi ba, balle wanda yake faɗa ma. Shi kansa mai maganan ba sharaɗi ne abin da yake faɗi ya zama ya aikata shi ba. Saboda haka sai maganan ta zama ba ta da wani nauyi, ta rasa dukkan nauyi. Don haka in hikima ne da iya zance da faɗin maganganu masu daɗi da iya juya harshe da sauransu, ƙila za a iya cewa wanda suka zo yanzu ɗin sun fi magabata. Amma a ƙasanmu ɗin nan ne, manya-manyan malaman da suka gabata za ka samu kowa ya je garinsu zai sami wannan, duk dai wanda ya ɗan kai shekaru masu ɗan, ya ɗan shekarun suka ɗan tasa. Ya san malamai waɗanda in aka ce mashi yana son ya cikawa irin nasu, irin nasu yake so. Ya san waɗanda kuma in karatu ne za su sauke littafi ta gaba su dawo ta baya, amma shi kanshi ba zai iya ba su amanan dukiyansa ba ma balle addininsa. Ko ba haka ba? Ba zai amince musu ma cikin dukiyansa ma, ballantana addinin shi. Ko sai dai in ya ɗauki dukiyan a tafi ya tafi addinin, sannan zai iya amince masu cikin addininsa, amma ya san ba abubuwan a amince masu bane. To saboda menene bambanci? Kamar yadda kullum muke faɗi, magabata kullum abin da yake gabansu shine ya za su aikata abin da suke karantawa, ya za su aikata abin da suke karantarwa. Duk abin da kaga suna karantarwa sun aikata shi. Shi kuma ko likita ne in baka da lafiya, likita idan ka sami ƙwararren likita wanda ilimin ya bi jikinsa, daga zuwa ka zauna a gabansa ma za ka sami wani percentage na relief. Ko ba haka ba ne? To dalili Shi addu'an mutum tana shafan mai buƙata daga wajensa. Idan mutum ya zama na Allah ne a ɗabi'unsa, ya aikatu, ya sifantu da abin da yake kira zuwa gare shi, to cikin minti ɗaya zai iya tasiri akan mai sauraron shi, tasirin da wanda bai aikatawa, bai sifantuwa da abin da yake kira, ba zai iya yi ba cikin kwana ɗaya. Ba wani dalili ba ne, shine wannan, wato sun sifantu da abin da suke kira zuwa gare shi, sun aikata abin da suke kira zuwa gare shi, don haka wannan abin ya sarayani cikin mai sauraron su yana da matukan sauƙi. Dukan mu mun san kissan da ake jingina wa Sayyidina al-Imam Abdul Qadir al-Jilani, ko duka mun sani, wanda za a ce aka ce wani ko jikansa ko menene ya nemi ya bashi dama ya ɗan yi hutba shi ma, yanda ya ga da ya fito in ya gyaran murya sai a fara kuka a masallaci. Ya ce to shi ma ya bashi dama ya ɗan taɓa. Ya zo ya ta wa'azi shiru ba wani motsi. Bayan ya koma ya tambaye shi yaya masallaci, ya ce ai mutanen masallacin ga duk 'yan baƙin ciki ne. Na je na gama zuba larabci, na gama kawo ayoyi da hadisai da shawahid da istishhad da baituka da menene, amma suna sun kura min ido zugum suna kallo na, ba wani shauƙi da zauq. Ya ce ai abin da ya sa saboda abin da kake fitowa daga bakinka, daga bakinka yake fitowa. Shi kuma abin da ya fito daga baki baya iya wuce kunne, saɓanin abin da ya fito daga zuciya. Allahu a'lam. Fajala yanzuru ila Abdullahi falamma ra'a dhalika, wato sai yana kallon sayyidina Abdullahi ibn Umar, tunda shi Amirul Mu'minin Abdul Malik ibn Marwan da Abdullahi ya ce ya koyi ba da Salim dan Abdullahi. To da haka sai yana kallon Abdullahi me zai ce Ibn Umar radiyallahu anhuma. Sai sayyidina Abdullahi ya ce sadaka, ya ce gaskiya ya faɗa, abin da ya faɗa maka hakan ne, ka aikata yadda ya faɗa. Saboda haka ya yi biyayya gare shi. Kaga har da kaman yadda muka faɗi fasadinsa da ɓarnansa da jaur ɗinsa, amma duk da haka suna da biyayya ga malamai, suna sauraron malamai su aikata abin da malamai suka yi masu umarni da shi. Kuma za ka iya cewa abin da suka samu na nasara a cikin daularsu da abin da suka haƙƙaƙa ba ya da rasa nasaba da wannan nisban na biyayya da suke da shi ga malamai, duk da tsananin ɓarnan da suka yi. Tsananin ɓarnan ya isa, amma duk da haka a kaga gashi daga cikin ɓarnansa ya shahadantar da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya shahadantar da sahabi irin Sayyidina Abdullahi ibn Zubair, ya shahadantar da babban waliyi salihi irin Sa'id ibn Jubair da dai makamantan waɗannan. Allah ya iya mana. Za mu haƙura haka nan insha Allah, mu bar abin da ya rage na lokaci domin tambayoyi idan akwai. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na kwana nan oto.
Maulana.
Allah gafarta mana. Na'am.
Game da sallar na raka'a biyu da aka yi huɗu ta Mina, ya ce yana fatan a karɓi biyun, to muna so a ƙara jasha'a mu akan.
Ban ji ba fa.
Game da raka'a huɗu da aka yi.
Na'am.
Sai ya ce yana fatan a karɓi biyu.
Wato yana fatan ko biyun Allah ya karɓa, tunda ba gashi yayi huɗu ba?
Na'am.
To in Allah ya karɓi biyun a ciki ya dace.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Eh, na'am.
Me tambayanka?
Eh, shine, amma muna so mu ƙara samun bayani.
Ta shi kenan a bayanin. Ma'ana tunda raka'a biyu ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ga Sayyidina Uthman ya zo ya ƙara biyu sun zama huɗu. To cikin hudun in Allah ya karɓa masa biyu. Wato yana fatan Allah ya karɓa ne. To amma dan ya nuni ne cikin hikima cewa fatan a karɓan nan ba ragi ba ne, wannan biyun ƙari ne. Saboda haka idan Allah ya karɓi biyun cikin hudun, mun gode. Watan guda raka'o'i biyu karɓaɓɓu a cikin huɗu Sun ishe ni, saboda ya zama na bi sunnan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kawai ba wani bayani ba ne, bayyanannen abu ne. Wata rana wani malami ya zo zai yi sallah, to a cikin Malikawa ne, shi ma ba Malike ne, afwan, a cikin Shafi'awa. Da zai yi sallah sai ya bismillah a karatun Fatiha. Sai ƴan uwan shi ƴan Malikiya suka zo, irin ya za ka yi bismillah? Ya ce ai mai sauƙi ne. Ya ce mutane biyu ne, ɗaya ya ce idan kai karatu na sallah sai ka yi bismillah a Fatiha saboda bismillah sashin Fatiha ne. Ɗaya kuma ya ce a'a, ba sai ka yi bismillah ba, amma an kai bismillah ba kai laifi ba. To sai na yi bismillah dan kar in saba musu biyun duka.
Na'am. Jazakallahu khairan.
Ina fata an fahimta. Saboda in yayi bismillah, wanda ya ce kar a yi bismillah bai ce an yi bismillah sallah ta ɓaci ba.
Ƙwarai da gaske.
Shi ko wanda ya ce sai an yi bismillah, a cikin su ma akwai wanda suka ce bismillah ma sashin Fatiha ne, kuma ka san Fatiha sai an karanta ta gaba ɗaya. Don ba a karanta ka kamar ma dai a ce ba su ce dai sallah ta ɓaci, amma kamar a ce ba cikakken sallah kenan. Saboda ba a sami Fatiha cikakka ba. To dan kar a saba ma wanda ya ce sallah ba ta yi ba ba bismillah. Kuma kar a saba ma wanda ya ce sallah ko ba bismillah ba sai an yi bismillah ba. To sai na yi bismillah, sai ya zama na sami duka biyu.
Allahu akbar. Jazakallahu khairan.
Tunda dai wancan shi daga alhamdulillah ya ce a fara ko, to na ce alhamdulillah. Ina fatan an gane.
An gane a Jazakallahu khairan.
To alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Ya Maulana, kamar sunan Marwan ɗin nan da aka faɗa yanzu. Akwai wanda suke sa suna ɗansu Marwan, akwai ƴar da take da shi. Ka iya cewa ta canja saboda Marwan.
A dan mene? A ba komai, ka bar shi, ka bar sunanka mana Marwan. Menene illa a cikin sunan Marwan?
To alhamdulillah.
Ba ya da wani illa. Suna ne mai kyau.
Assalamu alaikum. Maulana.
Akramakallah.
A Maulana, an yi magana akan kuɗuba da kuma yanayinta a wannan lokacin. Da yawa masallatai kusan za a iya cewa musamman masu yin fassara ba a kan tsari ɗaya take gudana ba. Wani limamin zai zo kafin a yi kiran sallah ya fara fassaran kuɗuba. Tukunna ya zauna a yi kiran sallah, sai kuma ya kuɗuba na Larabci. Wani kuma sai ya yi kuɗuba na Larabci bayan kiran sallah, sannan ya zauna kuma sai ya yi fassara. Abin da kuma yake ciki, sai ka samu abin da aka faɗa da Larabci daban, abin da aka yi jawabi a wajen fassara daban. To shine muke son ƙarin bayani akan illar haka saboda la'akari da matsayin ita huɗuba a sallan Juma'a. Insha Allah.
A bai kamata in yi gaba ko in zama against fassara khutba ba. Bai kamata in zama haka ba. Idan ni progressive ne, idan da gaske ina son al'umma su amfana da abin da liman ke faɗa a cikin khutba. Duk da ya saba da abin da yake shine aka sani, to amma lallai in za a bi ilmin maqasid, za a kalli don me ake abubuwa, to za a ga maksadin yin khutba address ne ga al'umman musulmi, kamar weekly address ne ga al'umman musulmi wadda addinin musulunci ya tsara ya ba mu dama, kuma ba mu da dama mai girma irinta a matsayinmu na musulmi. Coci, kamar yadda na je wani pastor yana cewa, ya ce ka je musulmai ka ga yadda suke sujada akan titi in sun zo masallaci. Ya ce amma su in baka ma sa AC masu ƙarfi ka ɗan ba da wasu abubuwa na services da sauransu, sai mutane su ce ma ba za su zo cocin ba. In baka ba, yanzu za a ga mafi yawan churches da kake gani a nan, za a ga har buses suke da shi na kyauta, za su aje a kowace unguwa na ɗauko mutane don su zo coci. Masallaci ne kaɗai ya rage wa al'umma inda ɗan adam duk abin da yake yi lokacin sallah na yi zai bari su zo su dubu kaza, su dubu kaza don su saurare ka kai kaɗai.
Kuma suna jin wannan sauraron ibada, ibadan da kama cewa na gefen ka yi shiru ka saba wa Allah da umarnin manzon Allah. Saboda haka sauraron kanta ibada ce. To kaga bayan duk wannan bayanin, sannan kuma in ce wa liman ya yi masu magana da yaren da 90% su ba za su gane ba kaɗai a tashi. Gaskiya mun yi wasting dama mai girma na isar da saƙo zuwa ga al'umma. Ina fata an fahimta. Saboda haka ni ba zan zama tare da cewa dole a yi khutba da Larabci lura da ibada ce ba saboda wannan. Zan lura da ma'anan me yasa ake yin khutba. Ana yin khutba don isar da saƙo ne. Don haka na goyi baya da ƙarfi liman ya fara yin khutba da Hausa kafin zaman shi a mimbari a kira sallah. Idan ya yi khutba da Hausa kuma ya yi ƙoƙari ya zama content ɗin khutbar tasa ita ce, a zai maimaita ta da Larabci a babin ta'abbud daga baya. To ko da ko zai ɗauki mafi yawan lokacin, idan lokacin khutba ɗin minti 20 ne, ya ɗauki minti 15 ya yi bayani da yaren da suke ganewa, ba wai Hausa ba, da yaren da mutanen garin, mutanen wajen da suka fi ganewa, ya yi masu bayanin wannan content ɗin khutban, kuma ya ji tsoron Allah, ya san wannan amana ce a wuyarsa, ya san saƙon da zai aika abin da Allah zai tambaye shi ne, kuma ya san dama ce da idan ya bayya'a ta, ya wofintar da ita, to addini ya wofintar. Ya isar da saƙo mai muhimmanci. Don da yawa wata rana an yi sallah a nan an fita, sai wani ɗan siyasa, tsohon gwamna, ya kira ni ya faɗa min gaskiya. Ba ni na yi sallan ba, amma ni ma zan iya wannan kuskuren. Ya ce min gaskiya wannan irin huɗuban da kuke yi kuna ga mutane kaza kaza, wasu abubuwa ya faɗa, falalan kaza, ladan kaza, a wannan halin da ake cikin yunwan nan. Ya ce gaskiya ba shi muka fi son buƙatan mu ji ba. Al'umma tana buƙatan ku gaya wa jagorori gaskiya, al'umma na jin yunwa. Ku gaya wa jagorori gaskiya, a ɗauki matakan da suka dace. To kuma amma dai faɗa wa jagorori gaskiya cikin hikima, bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ba wai kuma wani dabara ba ne ko wani bajinta ba ne kai zage zage, ko ni wani lokaci za ku ga ina zafi, amma ba wai san raina halitta ne. Ba abin da yafi dacewa ba kenan. Kullum in zaka isar da sako, in zaka iya isar da shi cikin hikima, to shine abin da aka fi so, domin manufa a aikata abin da kake kira zuwa gare shi ne, ba a ce maka kai baka da tsoro ko kai shuja ne ko kaza ba, ba manufan ba kenan. Manufan saƙon ya isa kunnin waɗanda za su aikata ɗin kuma su aikata abin da kake kira zuwa gare shi ɗin. Saboda haka duk yanda za ka isa zuwa ga wannan, to shine abin da ya fi dacewa. Da haka ni gaskiya ina goyon baya da ƙarfi a riƙa fassara abin da za a isar a cikin saƙon khutba, amma zan fi ganin saboda haibar ibada ta sallah a ƙaddamar da wannan kafin kiran sallah. Wato liman ya fara ƙaddamarwa, sai ya zauna a kira sallah, sai kuma ya yi khutba na abin da ya rage na lokaci da Larabci. Ba zai zama ya yi zama fiye da biyu ba, tunda wannan abin da ya yi ya zama pre khutba, bai zama cikin khutban ba. Ko da zai takaita khutban dan ta zama ta'abbudan kawai, sai ya zama kaman wani summary ne zai bayar na khutba din da Larabci, detailed khutban kuma sai ya yi ta da yaran da jama'a suka fi ganewa.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga malam ya riga ya karɓa, amma bayan shi sai ku din insha Allah.
Akaramakalla, a tambayan da nake na magana yaro nan da ya zo ya yi huɗu ba na sallan juma'an nan. To, akramakallahu
Wani yaro?
Jikan shi kan kisar da ka bayar ta ɗazu.
Oh, to, na gane.
Na'am. Akramakallahu, wace Na'am, akramakallah.
Ba yaro ba ne, shi yasa na
Eh, na'am, yaron sa, akramakallah.
Na'am.
Da jikansa da yi wannan huɗuba ɗin da Larabci bakin gwargwado, kuma ba ta yi tasiri a zukatan mutanen ba kamar a ce kakan ne ya yi. Akramakallah, wace irin tarbiyya ce ake samu idan za ka isar da saƙo ya zama har zuciyarka kake faɗinsa kuma mutane suke saurarensa? Ba iya ka koyi Larabci ko ka koyi Alƙur'ani ba. Wani irin tarbiyya ko wani irin
Mutane kala-kala ne fa. Akwai mutane na Allah Su nake nufi. Akwai mutanen da shiririta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. To ba zan tsawaita ba. Ka san kada mutane su ɗauka shi tasiri yana da abubuwa da yawa da ke haifar da shi. Yana da abubuwa da yawa. So ba wai duk in kaga mutum yana da tasiri cikin jama'a ko yana tasiri a zukatan mutane shine dole kawai shikenan abin da yake kira zuwa gare shi daidai ne ko gaskiya ne. Amma ba tare da tsawaitawa ba, duk da wannan muƙaddiman da ta zama mun dole. Abin da muke magana a kai shine idan mutum ya zama mai aiki da abin da yake kira zuwa gare shi, al'umma tana ganin ɗabi'un, kyawawan ɗabi'un da yake kira zuwa gare shi a cikin halayyansa da ɗabi'unsa, to tana saurin tasirantuwa da abin da yake kiranta zuwa gare shi. Shine kawai abin da muka faɗi. Duk al'ummar da ta zama duk mu jagora ko mai jawabi ko mu jagora, watan jagora anan ba ma sai malami ba, duk jagora wanda ya zama mai aikata abin da yake kira zuwa gare shi, to al'umma tana saurin tasirantuwa da kiran shi zuwa ga wannan abin in ya kira zuwa gare shi. Shine kawai abin da na.
A karatun da gabata na Abdullahi ne Mas'ud ɗin nan, inda yake summa tafarraqat bikum turuq nan, bayanin da aka faɗa ban fahimci
Kuma tafarraqa bikum turuq, watan aka sami saɓani da duk al'umma suna kan suna haɗe, amma yanzu shikenan wannan suna bin wannan, wannan suna bin wannan, an sami bambance bambance. Shine abin da yake faɗi kawai. Na bayan shi sai kun.
Assalamu alaikum. Malam, kira ga mai bada loudspeaker ya zama sai malam ya nuna tukuna, kar ka ya jawo mana fushin malam.
Na goyi baya 100%.
Yawa. Malam, tambaya ta kuma, kamar jiya mun yi magana akan, an yi magana akan jam'i a cikin masallaci ɗaya, jam'i biyu.
Na'am.
To malam, ko da yake an taɓa jin manzo sallallahu ya zo shiga sallah ya tara an yi koma gida ne? Dan na taɓa ji kamar haka, ban san ko.
Waye isa ya sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito ba?
Eh, muna makaranta akwai wai wata manzo sallallahu ya zo masallaci sai tara an yi sallah, sai ya koma ya sallar sa ta farilla gida. Haka ne malam?
Ni ban san wannan ba. Amma kila ya faru, amma ni ban sani ba. Ni dai abin da na sani, an jira sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai dawo ba a cikin tafiya, aka tashi aka yi fara sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo aka yawaita tanbihin limamin cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo amma bai dawo baya ba, ya ci gaba da sallah. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin rashin lafiyansa na wafati shi ma haka ya faru, an jira bai fito ba, a sayyidina Abubakar ya shiga ya bada sallah da aka yawaita, ba ma rashin lafiya na wafati, rashin lafiyan abin da ya faru da doki ɗin nan ne. Sallallahu alaihi wa alihi.
Assalamu alaikum.
Na'am. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sayyidina Abubakar ya koma baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya limanci sahabbai, sayyidina Abubakar na sallah da sallan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su kuma suna sallah da sallan sayyidina Abubakar.
Wannan shi ne sani, amma ban san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai su fito, sahabban da suke jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah har tsakiyar dare, haza waqtu halau la ana shuka alaikum. Ai sahabbai in suka zauna, kai sahabbai ba in suka zauna sallar isha aka kai asuba ba ai sallah ba, su a wajen su rana an mai da sallar isha'i asuba. A sosai. To wanda rana ya ce masu wace rana ne suka ce ba su sani ba, rana wani gari ne, yan garin ne fa, yan garin ne. Ya ce masu nan wani gari ne, suka yi shiru suka kura ido. Ko da ba kurawa suka yi, suka sauke kai. Suna jira a gaya masu wani gari ne. Shikenan kuma in ya faɗa nan ɗin ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Shikenan ya canza wallahi. Yau wace rana ne suka yi shiru ba su sani ba, sai ran da ka sa mata ya Rasulullah. Haba sallah ai su sun san shine kiblan su zuwa ga Allah. Shine abin duban su, shine mahangan su. So ba maganan saba masu, ba maganan saba masa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za su jira shi har su bacci, suna jiran shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sannan ya fito kaman 12 midnight ai sallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'a to dama ai shine daidai din. Ai duk inda yayi shine daidai sallallahu alaihi wasallam. Baka ga Zulyadaini ba shi ma? Sahabbai ai duk sun ga abin da Zulyadaini ya gani. Amma Zulyadaini da yake shi ƙarami ne cikin sahabbai ba, amma ko shi ka ga abin da ya ce a kasurati salatu, shin hukunci ya canza, sabo ya sauka ne shikenan? Ai abin babba ne. Amma sahabbai su da aka tambaye su sun yi shiru ne ba, sai da aka ce musu shin haka ma kala Zulyadaini, suka dan faɗi da raɗa. Akramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum
Shiga fata malam, kamar yadda ka yi magana wannan shugaba da sun san cewa ga irin abubuwan da yake yi na sabon Allah da sauransu, kuma abin da yake ta haddi, kuma suke masa biyayya, kuma gashi an ce idan kaga ana sabon Allah in ba za ka iya faɗa ba, ka yi da ƙarfinka ko kuma ka yi da abin nan. To shi kuma wannan ya hukuncin da gashi sun gani?
Ai biyayya ba cikin saban Allah ba ne. Da aka ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, cikin saban Allah ne aka hana biyayya. Kamar misali mutum ya ce sai ka zo fati an sha giya an yi rawa saboda yana shugaba, ba za ka yi masa biyayya ba. Ko sai an yi sata an yi kashe mu raba, ba za ka yi masa biyayya ba. Cikin saban Allah ne. Amma in ban da wannan cikin lamarin jagoranci ba a ce sharaɗi sai mai biyayya ga Allah za a naɗa maka shugaba sannan ka bi shi ba. Duk wanda aka naɗa maka shugaba za ka yi biyayya gare shi kamar yadda muka gani daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, na'am.
Assalamu alaikum. Tambaya kan sallah ne. Hukuncin karatu ya gabata na magana haɗa sallah, cewa limam shi yake da daman cewa a haɗa ko kar a haɗa. To Maulana, ban san ko zamani ba ne da ya kawo mu. Za ga za a shiga sallar magariba ba tare da niyan haɗawan ba. Har sai an idar, liman yana zaune yana tasbihinsa, sai ma musu tashi a baya suna a haɗa a haɗa.
Ba a haɗa sallah sai da niyya. Ba a haɗa sallah sai da niyyan haɗawa kafin sallah. Wato dama an shigo da niyyan za a haɗa ne, amma ba kawai a yi wannan sannan kuma a shawara a tashi a yi wannan ba.
Tambaya na dai duk don yakan ya faru din. Tambaya ta ita ce, yanzu bayan sun matsa mishi a haɗa haɗan, daga baya tashi ya bi abin da suke so, mutum zai iya shi daga ciki ya ce kawai shi ba zai bi su ba ya fita?
Da yake matsalan saɓani ne gaskiya, shi yasa ban tsawaita bayani a kai ba. Mu a mazhaban Malikiya da wasu malamai mun tafi muna muhimmanta niyya ƙwarai da gaske. Muna ganin duk ibada in ba niyya kawai bata yi ba. To amma wasu suna ganin cewa babu komai, suna kallon su kamar wasu ibadu mustaqillai. Amma gaskiya gaskiya kaulin jamhurin malamai shine wannan, cewa dole sai an shiga da niyyan haɗa sallah ɗin tun da farko, saboda jam'i ibada ce mai zaman kanta, to in za a yi ta sai an shiga da niyyarta.
Ya ware su ce sun matsa jin sai an yi, kai kuma kai kana cikin mamu, saboda kaga abin ya dan jawo, sai kawai ka tashi ka tafi abunka, ba kai laifi ba?
Ba zan iya amsawa ba. Ba zan iya amsawa ba. Ni ba na son amsan duk da zai iya zama dalilin saɓanin al'umma ko raba al'umma. Amma ni da kai mu biyu kawai ka tambaye ni zan baka shawara. Ku biyu lokaci ya ƙure, ko shi zai haƙure, to ku biyu da sauri.
Ina tambaya ne kamar yadda zaka ji mu al'adar mu ta Bahaushe ana cewa azumin kalayyaka. To yanzu kuma Allah ya kawo lokaci zaka ga lissafin wata waɗannan suna yi daban, wannan nasu ne daban. Sai ka ga ranar da aka sako idi wasu ce ba za su yanka ba, su rana ne kaza, abin ya wannan matsayin yake?
Ba su kyauta ba. Ba su bi jama'a ba. Ba a son rabuwa da jama'a.
Assalamu alaikum. Akram Allah, ina da tambaya ne akan POS haka, sai ga address ɗin shi an rubuta SAW Investment, ma'ana aka masa rahi sallallahu alaihi wasallam investment. To muna son ƙarin bayani ko kuma tambaya nake akan menene yadda lamarin abin yake daidai da ko kuma kuskuren cikinsa.
Wannan kawai suna ne yasa, illa kawai wannan majzubi ne, ba a hukunci da irinsu. Suna ne, in hakan ne abin da yake nufi, soyayya ce ta sa ya sa wannan sunan, amma ba zan iya cewa wai yayi laifi ko bai yi laifi ko kaza, soyayya ce. Eh, kuma tunda ma kaga SAW ne, kai ma SAW za a karanta. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabil. Na'am, Malam Nasir, sauri lokaci.
Malana, game da maganar layya, to mutum ne yana da kuɗin da zai sayi rago, to sai ya kasance kuma akwai wasu mabukata da yake so ya rarraba ma kuɗin ko za su samu ɗan yin abincin sallah da sauransu. To zai iya maganan shi kuɗin ragon nan ya rarraba musu ko dai ya sayi ragon sa
Da Allah ya yi layya don Allah, kuma ya fatan Allah ya bashi iko ya taimaki mabukata din. Ya yi layya ibada ce mustaqilla mai zaman kanta, kuma yana da kyau a yi ta. Kada a buɗe ma mutane ƙofofin cewa ba sai an yi layya ba, a raba ma mutane kuɗin da sauransu. Ibada ce mai zaman kanta, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layyan ya raba masu, kuma Allah ya roki Allah ya bashi. Kamar irin masu cewa ne karka je haji, kuɗin da zaka je haji ka raba ma mabukata da sauransu, ko kar ka je umra, kuɗin ka raba buƙata. In ya haifar, in ya haɗu da almubazzaranci cikin tafiyan, na'am, gaskiya ne. Amma abin da ya fi dacewa, maimakon a riƙa ce mutane kar su je haji, kar su je umra, a ce kar su je tourism Turai ne, kar su je shan iska da hutawa Turai, su ba amfani da wannan kuɗin, kar su sa 'ya'yansu a makarantu masu ƙazamin tsada, su amfani su rage misali. Amma dan me sai a ibada ake yayyankewa abubuwan da suke ibada ne ga Allah? Kar su sai manyan motoci ƙazamai irin wannan, sai a riƙa rarragewa ta can, ba ta wajen umra da hajji da layya da sauransu ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.